Allah zai iya ya kaddara maka wani abu na sharri, sai ya canza, sai ya zama alheri. Shine amfanin yawan addu'a kenan. Fa'ida ta gaba ita ce, to ya za mu yi da cewa Allah ya rubuta abin da ya rubuta? To in dai zai goge abin da ya rubuta, ba tabbas ba ne kenan? A'a, rubutun Allah kashi biyu ne. Rubutun Allah kashi nawa ne? Kashi biyu. Akwai rubutun Allah wanda Allah ya rubuta da kansa, shine yake Lauhul Mahfuz. Wannan ba wanda yake ganin abin da ke ciki sai Allah, ko mala'iku ba san abin da yake ciki ba. Wannan record ne na Allah nashi shi kadai, kuma ba wanda yake ganin sa sai Allah. Akwai kuma rubutu kashi na biyu, shine wanda Allah yake sa mala'iku su zo su yi. Dukkanmu nan, lokacin da muke cikin cikunan uwayenmu, tun muna wata 4, Allah yakan aiko mala'iku masu rubutu. Mala'ikun nan idan suka zo suna rubutu, sai Allah ya rinka gaya musu me za su rubuta. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, zai rubuta abubuwa guda uku. Bi katbi rizqihi, sai rubuta yawan abin da zaka samu a duniya duka na arziki. Wa ajalihi, ya rubuta kwanakinka da awoyinka da mintunanka, ran da za a haife ka da date din mutuwarka yana rubuce a ciki. Mala'ikan ya gani tunda shi ya rubuta. Wa shaqi, sannan zai rubuta cewa in ka mutu kuma ina zaka je, zaka je wuta ne, kuma a nan duniya zaka yi rayuwa irin na 'yan wuta, zaka zama mutumin banza, zaka zama lalatacce, zaka zama kafiri, zaka zama azzalumi, zaka zama fasiki, zaka zama munafiki. Au sa'id, ko zaka zama mutumin kirki a nan duniya, zaka zama managarci, zaka zama mai aiki na ƙwarai, zaka zama mai imani, zaka zama mai kyakkyawan hali, mai kyawawan ɗabi'u. Sannan an je lahira zaka rabauta ka samu aljanna. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Waɗannan su ne abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Amma a cikin Lauhul Mahfuz akwai abin da Allah ya riga ya rubuta dama na wannan abin da za a rubuta din. Amma na cikin Lauhul Mahfuz shine na asali, shine Ummul Kitab. Wannan shi ba Ummul Kitab ba ne, saboda a hannun mala'ika yake. Sai Allah ya bashi, sai ya rinka binka da shi, sai ya ce san masa arzikinsa daga cikin abin da aka rubuta nan, ku bashi kaza, ku bashi kaza. Kuna fahimta da kyau? To wannan rejistar da take hannun mala'iku, Allah yana iya canza ta. Hikimomin Allah suna da yawa. Hikima ta farko ita ce, saboda Allah ya baka dama ka riƙa addu'a. Idan na cikin Lauhul Mahfuz ne kadai zai aiki a kanka, ko kai addu'a ba za ka karɓa ba, don Allah ya riga ya rubuta. Domin abin da yake cikin Lauhul Mahfuz, rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, an riga an ɗage alƙalami kuma takarda ta bushe, Allah ba zai goge komi ba na Lauhul Mahfuz. Amma abin da yake hannun mala'ika, saboda ka samu dama da za ka yi tsiyarka yadda kake so don a yi maka yadda ya dace da kai, ka samu dama don ka yi arziki, don ka samu arziki, to sai aka bari shi wannan a hannun mala'ika yake, sai a iya gogewa. Wancan kuma ba a hannun mala'ika yake ba, wa zai goge? Kuna fahimta? Tun kafin mala'ika zai rubuta, Allah ya sani asali wuta zaka je ko aljanna, amma sai Allah ya ce mishi rubuta masa aljanna. Kai kuma sai ka zo sai ka ƙi ka kama hanyar aljanna. Shine ma'anan ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Ka kusa zuwa aljanna, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafin na Lauhul Mahfuz sai ya rinjaye akan ka, fa ya'malu bi amali ahli nar, sai ka fara aikin yan wuta. Sai Allah ya ce wa mala'ika canja, rubuta shi wuta zai je. Kuna fahimtar wannan?